To, Sahihul Bukhari sai ɗauko bayani, ya ce wai ita wannan aya abin da take nufi, ka je ka diba Sahihul Bukhari, al-mujalladul awwal, hadisi na 287, an Abi Hurairata radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal. Sai aka ce shi Abu Huraira ya ce, kanat banu Isra'ila, wai banu Isra'ila sun kasance, yaktasiluna uratan yanzuru ba'dhum ila ba'din. Wai banu Isra'ila tsirara suke yin wanka, sashin suna kallon sashe, za su zo su tube, kowa na kallon kowa, su riƙa yin abun nan tare, wanka tare, kowa na ganin tsiraicin kowa. Wai wa kana Musa yaktasilu wahdahu, shi kuma Annabi Musa in yaje bai yadda ya wanka tare da su, sai ya ware, sai ya koma gefe. Shiri fa na Imamul Bukhari nake so ku ji.
Na'am.
Sai ya ware. Faqalu, sai su banu Isra'ila suka ce, wallahi ma yamna'u Musa an yaktasila ma'ana illa annahu adaru. Suka ce ba abin da ya hana Annabi Musa ya riƙa yin wanka tare da mu, sai suka ce dan yana da goyewa ne. In ji maganar da Imamul Bukhari ya kawo a littafin shi, ba fa a Qur'ani ba. Sai suka ce goyewa gare shi, wai shi yasa bai zuwa ya wanka tare da mutane, bai wanka tare da mu. To ana nan, fa zahaba marratan yagtasilu fa wada'a sawbahu ala hajarin. Sai wata rana shi Annabi Musa sai ya tafi yana wanka, sai ya ware gefe guda, sai ya ɗauki rigar shi, sai ya rataya kan wani dutse, ya ɗora ta a dutse kamar yadda ya saba. Fa kharaja Musa fi isrihi ya qulu saubi. Kafin nan tukunna, wato fafarral hajaru bi saubihi, sai shi wannan dutsen kawai, Annabi Musa bayan ya ɗora wannan rigar yana wanka, ya shiga yana ta wanka, kawai sai dutsen nan ya tashi ya ruga da gudu da rigar shi. Dutsen shi ne ya tashi ya ruga ga riga Annabi Musa sama. Ina fata an gane. Shine fafarral hajaru bi saubihi fa kharaja Musa fi isrihi yaqulu saubi ya hajaru. Sai wai Annabi Musa ya bi sawun dutsen nan a guje na ce, haba dutse, tsaya ka bani rigata mana, haba dutse, tsaya ka bani rigata. Suna gudu, wai Annabi Musa na baya, dutse na gaba yana gudu. Hatta nazarat banu Isra'ila ila Musa, har su banu Isra'ila suka karewa Annabi Musa, suka kalle shi tsab, suka gane ashe ma baya da goyewa. Kaji tatsuniya fa a cikin Sahihul Bukhari. Faƙalu, sai suka ce, wallahi ma bi Musa min basin, ashe Annabi Musa bai da wata gwaiwa. Wa akhadha sawbahu, sai ya ɗauki rigarsa. Dama wai an taho ne dan a barrantar da shi. Da ya ɗauki rigar shi, faɗa fiqa bil hajari darban, sai Annabi Musa ya kawai ya ci gaba da yi ma wannan dutse dundu, yana dukan wannan dutse darban. Faƙala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce, wallahi innahu lanadabun bil hajari sittatun aw sab'atun darban bil hajari. Wai dutsen da ya buge shi, ya buge shi, sai da ya shaida shaida, gurbi gurbi, ya ce gurbin nan zai kai kama bakwai ko kuma shidda. Shi ba yi zamani da Annabi Musa ba.
Ƙwarai ko.
Ko ba a ce nan a hadisi ma ba a ce annabi ne ya ce mai kaza ba. In shi dai ya ruwaito, wai ya ruwaito wannan abu daga annabi. Saboda haka wannan labarin da aka zo kan magana sai aka ce fa qala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya ce, bai ce kuma qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ina fata an gane. Bai ce qala lin nabi, annabi ne ya gaya mani ba. Kenan da ka kalli abin zaka ga kawai shiri ne na tatsuniya. Shi Annabi Musa, Allah a cikin ayan nan sai da ya ce wa kana inda Allahi wajiha, Annabi Musa mai daraja ne. To mai daraja shi zai yi tsirara gaban mutane? Ƙaryata wannan aya ne fa.
Ƙwarai ko.
An zo fassara aya kuma sai aka kawo hadisin da ya karyata ta, wai da sunan za a fassara. Wa kana inda Allahi Wajihan, aka ce shi Annabi Musa mai daraja ne.
wajiha.
Jama'a, mai daraja kun taba gani ya hito tsirara? To balle wanda mai darajar da Allah ne ya ambaci yana da daraja kuma ya bashi annabci.
Ƙwarai ko.
Kuma kalmar wajihan ɗin nan so biyu kawai ta zo ma cikin Qur'ani. Annabi Haya ma, Annabi Isa ya same ta.
Wajihan fi duniya.
Eh, inda aka ce mai wajihan fi dunya wal akhirah wa min al muqarrabin ko?
Ƙwarai ko.
Yace ismuhu al-masihu Isa ibn Maryama wajihan fi dunya wal akhirah wa min al muqarrabin. Yana daga cikin makusanta. To in ana magana wajihan, ana magana mai daraja. Sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka imani, bari mu ji aye.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبراه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
To ayan nan ce ta ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka imani, la takunu kal ladzina azaw Musa, kak ku kasance kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa.
Fa barra'ahu Allah, sai Allah ya kuɓutar da shi min ma qalu, daga abin da suka faɗi. Me suka yi ma Annabi Musa? Annabi Musa ne ya zo ya gaya masa cewa Allah ne ya aiko shi, sai suka ce sihiri ne yake.
Ƙwarai kuwa.
Da suka ce sihiri ne yake, aka gayyato masu sihiri, Allah ya karya su nan take. Su waɗanda aka yi wannan sihirin da su ma suka dawo suka yi imani. Kuma daga ƙarshe har ta kai ga ba su daddara ba, suka cika da takala Annabi Musa, har aka halaka da waɗannan mutane.
Ƙwarai kuwa.
Di yanzu wannan kubutarwa ba ta isa ba. Kenan menene cutarwa? Mun ga karanta karatun nan je, innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu.
Ƙwarai kuwa.
Cutar da Allah da manzo. To can ma ya kai baka faɗi wannan ba? Eh? Kuma har yau ai ana cutar da mu'minai, innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati summa lam yatubu. Sannan ka karanta la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum, sai ya ce wa min allazina ashraku, mi za ku ji?
Azan.
Azan kathira, wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al umur. Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
Kenan kullun dama ana cutar da mumine ai, shine su zo da abu na gaskiya a ƙaryata su. Shine Allah ce fa barra'ahu Allah, sai Allah ya kuɓutar da shi ne ma kalu, daga abin da suka faɗi. Da suka ce sihiri yake, sai Allah ya kuɓutar da shi, sai ga ya karya su, har ya kai ga Allah ya ce kazalik wa aurasanaha bani Isra'ila.
Bani Isra'ila.
Ina fata an gane.